To, assalamu alaikum jama'a, Umar M. Sharif ke magana. Da farko dai zan ba ku haƙuri saboda abin da zan faɗi ba lallai wani ya zaton zan iya faɗin shi ɗin ba. Sai a yi haƙuri. Ba wani abu bane illa ina so in gaya muku cewa yau ne Juma'a 31 ga watan Januwari za a fara nuna fim ɗin nan mai suna Ƙarshen Tika-Tiki, wanda za a fara nuna shi a Ado Bayero Mall Cinema Kano. Allah ya ba kowa da kowa ikon halarta. Muna so ku zo ku kalla domin ku ga irin ƙoƙari da gudunmawa da baje kolin da aka yi domin nishaɗi da ilmantarwa da faɗakar da al'umma baki ɗaya. Allah ya ba ku ikon halarta, mun gode. Rahama Sadau, gaskiya kin bani mamaki ƙwarai da gaske. Da na so in bar abin a zuciyata, amma na ga ya kamata in faɗa ma duniya ta ji, ta san me yake faruwa. Kun san abin da ke faruwa? Wato wannan ƙayataccen fim ɗin da ta shirya mai suna Mati a Zazzau shine za a fara nuna shi a Film House Cinema da ke Ado Bayero Mall a Kanon Dabo ranar 7 ga watan Fabrairu. To saboda haka muna gayyatar ku masoyanmu maza da mata duk ku zo mu kalli wannan fim ɗin wanda yake ɗauke da abubuwa masu ban al'ajabi, tausayi, faɗakarwa, nishaɗantarwa baki ɗaya. Allah ya ba ku ikon halarta. Mati a Zazzau, 7 ga watan Fabrairu.